Abun da ke gabanmu shine na farko.
Na'am.
Wato idan kana neman wanda ya haɗa abu biyu, na farko ya zama butulu, kuma ya zama mai ƙazahi, to da katar da masu ƙarya suna sai ka ja burki wurin.
Gaskiya ne.
Ka san dalili? Bari in sama ka ji dalili yanzu yanzu nan.
Na'am.
Da an ce ma butulci, sannan kuma aka ce ƙazahi. Bismillah.
Kaji waɗannan 'yan bindiga na muku wata abin nan, waɗannan 'yan bindiga idan za ka ga mutum 1000 a cikinsu, 999 a jikin bindigarsa akwai hoton Inyasi da Tijjani. Eh, a yi haƙuri, 'yan Tijjaniya ne. Waɗannan 'yan bindiga idan ka ga mutum 1000, 999 a bindigarsa akwai hoton Tijjani da Inyasi. An gane ai.
To na farko, na ɗaya, wai mai ƙarya suna shine zai ce wai duk inda kaga 'yan ta'addan nan masu yawo da bindigu, shi zai ɗauki wata ƙungiya liƙa ma wanda su ne tushen asalin matsayi. Kaga na farko ƙarshen butulcin da nake gaya maka shine duk duniya ba su da malamai sai su wurin su suka yi karatu. Duk wanda ya kai ɗan shekara 40, to ina tabbatar maka in dai a shekara 40 da ta wuce sannan ya yi karatu, to babu inda ya yi karatu sai hannun 'yan ɗariƙa. To su kuma yanzu duk inda aka ce ma sun taru, in dai 'yan ɗariƙa ne suka taru, ba wani wurin da aka taɓa cewa sun taru amma wata fitina ta tashi dalilin su.
Taɓa yi ba.
To amma yanzu ya yadda ya ɗauko wannan mugun sharri da za a kai shi kotu a zanar da shi, wallahi tallahi bai da hujja.
Babu. Wallahi ba hujja.
Kawai ɗan tamore ne ya faɗi ya more, ya zai yi ƙazafi, ya zai yi sharri. Kuma shi wannan abun gadashi suka, akwai malaman su da suka koyar da su karatu kan wannan ɗabi'a suka ɗora su. Saurara ka ji.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to kamar shi kuma Bukhari da Muslim fa, su kuma kan mi aka kafa su? Kaga na farko abin da zaka lura da shi shine yanzu a rashin adalci, kaga ga tsuha ga rantsuwa. Shi wannan tsoho ne, kafin ya rasu ma ya fi shekara 80 duniya. To yanzu shi abin da yake kai abu ne wannan mahalki da kuma zato, wanda shi kanshi wanda ya rubuta, shi Imam Bukhari da ya rubuta littafin ya yi bayani, ya ce shi dalilin da ya sa ya rubuta shi mahalki ne ya yi.
Ƙwarai ko.
To yanzu shi malamin da ya wani kira kwanan nan alaramma, shi kira ya ce yana kira ga shugaban ƙasa don Allah ya yi ƙoƙari ya sa hannu a yi magani na. Me laifina da ya zama da'awa nake kan Ƙur'ani? Shi abin da yake so ya zama a daina labarin da'awar Ƙur'ani, sai ya zama Bukhari da Muslim su ne za su ci kasuwa. To shi yasa zan maido magana shi in yi tambayoyi uku a cikin magana.
Gaskiya ne.
Ya yi bayanin cewa shi Bukhari ɗin nan mawalki ne. Kasan duk yawancin addinin kaga yanzu akwai Ibnu Taymiyya. Shi yanzu wanda suke wannan magana, ai ba wanda suka dogara da shi kamar Ibnu Taymiyya.
Ƙwarai ko.
To shi Ibnu Taymiyya da kanshi ya ce shedan yana yin kamannin shi ya zanna makarantar shi ya ba da fatawa, kuma ba a gane cewa shedan ba ne. Washe gari almajiran sai ta ce jiya malam ai ka gaya mana kaza, ya ce a'a ba ni ba ne. Kuma shi ya faɗi magana. Kuma yanzu da zan ɗauko littafin in karanta sai sun ce ban fassara daidai ba. Shi yasa na zo da malamin su ya fassara.
Gaskiya ne.
Shi yasa na zo da malamin su ya fassara. Shi Ibnu Taymiyya da kuka dogara da shi, shi ke cewa shedan na zuwa makarantar shi ya zanna ya ba da fatawa kuma ya kamannin shi, kuma almajiran ba su gane shi ne ba. Saboda haka yanzu fatawoyin shedanun suna nana ta aiki da su.
Haka yake.
Saurara ka ji, saurara ka ji, ka san bisa igiyar ruwa kake.
Ka san cewa a zamanin Ibnu Taimiyya shedan yana shiga ta Ibnu Taimiyya ya je ba da fatawa, ya rubuta fatawa, sai a zo a yi tasabbut a wurin Ibnu Taimiyya, sai ya dariya, sai ya ce ƙarya ne. Sai su ce a malam kai ne muka gani fa, ce ƙarya ne, shedan ne ya shiga sura ta kawai. Ina fata an gani. Ibnu Taimiyya da hannun shi ya rubuta yanzu nan zan.
To tambayar da zan muku shine, yanzu kai addinin da ya zama shaidan na yin shiga ta malaman ya zanna ya ba da fatawa a watsa ma jama'a, kuma su kansu almajiran shi wanda su suna raye sun rayu da shi amma ba su gane cewa ba shi ba ne. Kan wannan igiyar ruwan kake ibada?
Qur'ani ko Allah ya kare shi.
Qur'ani kuma Allah ya bashi kariya, ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun.
Ƙwarai ko, ga kuluhiya kuma ta yi.
Eh.
Allah kuma ya gaya mana shi Qur'ani sadda za a kawo shi ma sai da aka tare shedanu.
Gaskiya ne.
Wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami ila yajid lahu shihaban rasada.
Gaskiya ne.
Wa inna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan wa inna ko wa annadiyar da ka karanta.
Rashada. Gaskiya ne.
Tambaye shine shi yanzu kai abu na shedan din wanda zai zo ya shige ya bada fatawa kan shi ne yanzu kake kuma baki. Kuma maganar malamin can wanda yake kira ga shugaban kasa ya kama ni, abin da nake so a saurari bayanin littafin da yake so ya mamaye kasa shine Bukhari. Shine yayi bayanin cewa Bukharin nan mafarki ya wanda dama mun karanta abin a Tadribin Rawi. To amma in ya maimaita, tunda yanzu in dai har sun karanta abu, to na so su karanta da kansu. To cikin karatun ne nake da tambaya, ku saurara ku ji.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma yazo yana kaɗe wa manzan Allah kura. Kura tana hawa kan Annabi, yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malamin shi, sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lallai abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzan Allah ne, ba hayaniyar ba abu su a halamin ba ne. Sai ce to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzan Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa. Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Ya sa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi yayi salatul istikhara, ya roki zaɓin Allah: ya Allah, wannan hadisi ne na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga Annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga Annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta ya bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzan Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisi, sai ya tafi na gaba. Da haka fa ya tara wannan littafin ba jama'a. Ya sa ranar da ya gama rubuta shi, ɗaukar sa ya je ya tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, ya ce ya ku dandazon al'ummar musulmi, tsakiyar Ka'aba ana ɗawafi, kowa ya juyo ya kalli Bukhari, ya ce ku ɗauki wannan littafi ku je ku bauta wa Allah da shi, ranar tashin alkiyama ku ci kwalata a gaban Allah ku ce ni na saka ku. Saboda ya san aikinsa ya aikatu. Bahaushe ya ce wai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
To wannan kilif zan yi kwana 3 ne ina tambaya, saboda tambayoyin guda uku ne, kullum zan yi ɗaya. Yau kwara ɗaya zan yi, gobe kuma zan zo in sake kunna shi sai in yi tambaya ta biyu. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, jibi kuma sai in zo in sake kunna shi kuma in yi tambaya ta ɗaya. Ta uku. Yau tambaya ta ta ɗaya, ya ce shi Bukharin nan idan ya samar da hadisi ya rubuta shi, ya ce sai ya roƙi Allah cewa wannan hadisi in gaskiya ne, cikin bacci sai a gaya ma Bukhari cewa wannan hadisin ba na Annabi bane, sai ya wurgar da shi. In na Annabi ne kuma sai a gaya mashi cewa hadisin na Annabi ne. To cikin bacci wai wane ne wanda ke gaya mai wannan magana? Ni shi nake so in sani. Tunda abu ne na zuwa lahira, ba abu bane da ake zuwa a dawo. Tunda bauta ce ta Allah wanda in ka je lahira ka kuskure ba a dawowa a gyara. Wannan na cikin yana baccin nan mai ce mai eh wannan hadisin na Annabi ne, in kuma ba na Annabi bane ce a wannan hadisin ba na Annabi ne. Waye wannan mai wannan bayanin? Allah ma kila baka gane tambaye ba.
Na gane.
Cikin bacci ne fa ya ce wai hadisin in ya rubuta hadisi in ba na, tunda kaga Annabi baya raye, sahabbai ma sun kare, shine kawai bayan duk sahabbai sun kare yake rurrubutawa cikin dare, sai a gaya mashi in yana bacci a mafarki, sai a gaya mashi wannan hadisin ba na Annabi bane. In kuma na Annabi ne sai a ce mai wannan hadisin na Annabi ne. To tun daga malaman sun gaya mana, hatta Ibnu Taymiyya shedan na yin kamannin shi komi da komi, ga yanzu suka faɗi, yana zowa ya bada karatu a makarantar Ibnu Taymiyya, jama'a duk a ɗauki karatu a tashi a je a yi aiki da fatawa, kuma an ce shedan ne ba Ibnu Taymiyya bane. To yanzu wannan mai zowa cikin dare ana bacci, wannan fa ido biyu ne shedan din ke zowa. To wannan cikin bacci ne yake gaya ma Bukhari cewa wannan hadisin na Annabi ne, ko kuma ya ce mai ba na Annabi bane. Wai waye wannan?
Gaskiya ne.
Tunda abu ya kai abauta ma Allah da shi kuma a mutu a je lahira Allah ya yi hisabi, dole in gane wannan mutumin. Ni so nake in yarda da Bukhari duka komi da komi, amma sai an gaya min waye wannan mutumin, kan in je in samu matsala.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan shi kawai nake nema a gaya mani, wannan na cikin daren nan, na cikin mafarkin nan da daddare kana yana bacci shi Bukhari ake gaya mashi cewa wannan hadisin ba na annabi ba ne, ko kuma a ce wannan hadisin da ka rubuta na annabi ne. Waye mutumin? Dole mu gano shi saboda mu auna shi mu gashin darajar shi ta kai a anshi sako daga wurin shi, ko wannan in an faɗi ko waye mu ga cewa bai kai a anshi sako daga wurin shi ba.
Ƙwarai ku.
Dole a gano waye wannan mutumin.
Gaskiya ne.
Shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai mu sake kunnawa, sai in yi tambaya ta biyu. In dare da lafiya jibi sai in sake kunna in yi tambaya ta uku. Yanzu dai cigiyar da nake a gano min waye wannan mutumin.
Gila zuwa gobe an gano shi.
Yau zuwa gobe suna iya gano shi, kaga sai su gano shi. Alaramma, mu gangara wurin masu Masu tambayoyi, su ma kai ya zama ba a ce masu komi ba.
Alhaji. tambayoyi. Ƙwarai ku.
Mu fara da kai.
To. Malami na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare."
Na'am. Na'am.
Barka da wannan lokaci, da fatan an wani lafiya.
Na'am.
Sunana Ishaqa Adam.
Na'am.
Mutumin Ririm ne.
Na'am, can abin ga kenan.
Abin nan.
Abin garin ne.
Rano ne. Jihar Kano kenan.
Jihar Kano.
Ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya."
Alhamdulillah.
Ai ta mangara ƙeya jama'a na ganewa.
Gaskiya ne. Ririn garin su Malam Ishaqa Suleja ne.
To.
Can Ririn ba.
Rano ne ko?
Jihar Kano ne. Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Na'am. To.
Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi."
Bari mu ansa na kan layi.
To.
Sannan mu dawo kan. Barka da shigowa.
Yawa, Allah gafarta malam.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Nusa San Petro, ƙasar Abirkos.
Alai Nusa San Petro, Usai Mada.
Ya gafarta malam, tafsirin Qur'an, bil Qur'an malam.
Bil Qur'ani haka yake, ko shakka babu.
Mu dai mun sallama malam, duk wanda bai sallama ba ya zo ya fida mana harajin hatta malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kofi.
Yawwa, muna shauraron duk wanda bai sallama, mu dai mun sallama sai Qur'ani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, duk wanda bai sallama ba to muna shauraron sai zo ya fida mana hatta.
Ai sai gani sai hange.
Allah saka da alkhairi, gaskiya muna shan karatu kam, sai dai godiya malam.
Gaskiya ne, Malai Nusa San Petro, ƙasar Amurka.
Wallahi mutanen da suke aiko sako da godiya malam, da cewar su kai yanzu ne suke jin karatu malam, kuma gaskiya malam ba su ma irguwa kai, sai dai alhamdulillah gaskiya.
Gaskiya ne.
Ɓangare da dama da dama wallahi malam.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Wallahi malam, wani dan uwa daga ƙasar Ghana ana ce mai Malam Ismail, ya ce wallahi malam da ya fara shauraron wannan karatu ya ce kai shi alhamdulillah, ya ce tun da ke ma bai ma taɓa tsammanin cewar cikin Qur'ani akwai irin wannan hukunce hukunce ba, kuma sai ya ce ana fidda su, ya ce farko shi da izala ne yake, amma fa yanzu da ya fara shauraron malam ya ce kai yanzu ya gane inda addini yake.
Ai shi yasa suke cewa ka a saurara.
Eh, saboda sun san in dai ana shauraro din to wallahi ba wanda zai bar gaskiya ya busa to malam.
Ka san sun ce ƙarya ne bata ci ba, suka ce shubuha ce, nan ma suka gama suka ce tatsine ce, aka ki yadda, aka ce Kala Kato ce, aka ki yadda, aka ce dan kwangila ne, a'a suka ki yadda, aka ce kirista ne, nan ma aka ki yadda. Ni ku dai gano abin da za ku gaya mutane su ba sauraron Qur'ani.
Ƙwarai ku.
Eh, ku nemo shi.
Wallahi malam.
Amma duk abin da kuke faɗi kun wani ba saurare ba.
Wallahi malam.
Yayi, alhamdulillah.
Suna nan suna ta yi kuma malam cikin kwamin in ka shiga wallahi ka ga mutanen da farko su ce sun sallah kai mutanen da abun bayanin ma illa masha Allah malam, duk inda ka shiga da kai Qur'ani. Alhamdulillah malam, lokacin Qur'ani ya gaskiya.
Ai sai godiya, sai godiya.
Wallahi duk yadda mutum zai kwatanta abun ma abun ya wuce haka nan malam gaskiya. Wannan karatu da ake kai ba ƙaramin gudunmawa ake ba duniya ba malam. Wallahi lokaci ne ya riga ya kai da a bayyana da gaskiya. Wallahi malam.
Alhamdulillah, sai godiya.
Wallahi Allah saka da alkhairi, ko muna malam fatan alkhairi.
To alhamdulillah, malam Nusa San Petro, ƙasar Abrikos, Allah rahma, bismillah.
To, malami na gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Na'am.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya."
Na'am.
Ya ce, "Yau malam saƙon gaisuwa ke gare ni.
Na'am.
Na farko dai sunana Adamu Suraju.
Na'am.
Mutumin Kurfi ne."
Na'am.
Ya ce, "Amma yanzu ina garin Imo da zama."
Na'am.
Ya ce, "Malam, tare da ni akwai Ibrahim Gwagware."
Na'am.
Ƙayoki kenan.
Na'am.
Da Yahaya Rabi'u shi ma Ƙayokin.
Na'am, dukkan su Katsina.
Da Ishaqa Ɗahiru Ƙayoki. Duka ina jin Mashi ne.
Mashi ce ai.
Da Malam Ishaqa shi ma Ƙayoki.
Na'am.
Shi ne mai gidansu.
Na'am.
Domin masu sana'ar gwangwan ne.
Gaskiya ne.
Ya ce da dai sauran jama'a waɗanda lokaci ba zai bari a lissafa su ba, malam muna turo saƙon gaisuwa.
Gaskiya ne.
Akwai kuma Abubakar Sabuwar Kwalbati.
Na'am.
Yauwa, da kuma wani Abubakar ɗin Ilau shi ma Sabuwar Kwalbati.
Na'am.
Ya ce malam muna miƙo maka saƙon gaisuwa da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Muna fatan alkhairi gare ka da fatan za a yi tafsiri lafiya a gama lafiya.
Amin, amin, muna godiya sosai. Allah shi ƙara ma rayuwa albarka.
Amin, amin.
Saƙonku yana isa kuma muna godiya. Sannan dukkan al'ummar da suka yi ta kira ba su samu ba, to za su iya amfani da waccan kafa su rubuta saƙo a wannan namba mai 08064 sai 99 guda shida.
A text message.
Sai su tura a text message, ba wai a WhatsApp ba. Insha Allah saƙonsu za a karanta shi.
Gaskiya ne.
Muna godiya, Allah shi ƙara ma rayuwa albarka.
Sai malami na gaba.
Allah ma bari mu bakka mu dan je na kan layi su ma.
To.
Barka da shigowa. Ba a jin ka. To Allah makaranta.
To.
Network ɗin shi ya ɗan makale.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Barka da shigowa.
Mala, an lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Malam Hamisu daga nan jihar Mata Mai zama yana zama a Abuja.
To, kana zama a Abuja, amma kai mutumin Mata Mai ne?
Eh, ni mutumin Mata Mai ne, malam.
Kenan ko?
A Zandar da Magaram, jihar da Magaram.
Zandar ne ko?
Eh, jihar Zandar.
To, ya ƙoƙari?
A lafiya lau, malam.
To ya abin Abuja kace?
Eh, ina Abuja, malam.
To, san da ƙoƙari.
Yawa, gaskiya Allah kare malam. Ka zuwa duk inda ake so. Yanzu mutane sun gane da mutanen nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi malam, yanzu a nan muna tare da wasu yanzu sun koma ma aikin saboda abubuwan da suke riga da ya tabbata.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ritaya kam ya tabbata. Ai ka
Wallahi duk wanda ka ji yana
Ci gaba.
Duk wanda ka ji yana wasu abubuwan da suke ni nan da lokacin da na zo nan ni kaɗai nake sauraren wa'azin ka nan. So saboda yake ni wasu abubuwan su faɗa su faɗa. Wani nake cewa duk wani ya jin ka ko ya abun nan ya ba sai yi maka ban san ma abin da suke yi. Yanzu mutanen da nake nan na gane gaskiya yanzu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, lokacin ne yayi al'umma suka fahimta. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Network ɗin shi na ɗan yin tutsu, amma yana maganar sadda ya je ya ɗauka shi kaɗai ne. A da ya fara sauraro sai ya ga ashe ma wai ritaya ta tabbata, kowa kawai wannan wa'azin yake saurare.
Gaskiya ne.
Ya an riga an yi walƙiya ne, kowa an gaji da ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa.
Abu a ce ma mawalki wai wani ne yake zuwa ya ce wannan abun gaskiya ne, kuma har yanzu ba gano kowa ne ba. Ni shi kawai nake jira a gano ma wannan mutumin waye
Malkin nan kowa na yi shi.
Eh, kuma kowa yana mafarki, waye wannan mutumin, ni shi nake so in sani. Eh, saboda a auna shi a gashin ya kai a anshi maganar shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, ai tunda abu ne za a yi hidimar lahira, dole ka san kowa ya faɗi magana. Eh, a san dan waye shi.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Alramma.
Malami na gaba. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, gaisuwa zuwa ga Peace Ambassador da duk 'yan uwa baki ɗaya. Ya ce sunana Muhammad Ibrahim, mutumin Dutsen Mani, unguwar Kudu. Inkiya mai unguwar Kudu. Ya ce amma yanzu haka ina Legas a zaune. Ya ce muna sauraron karatu, alhamdulillah malam, muna ganewa.
To, alhamdulillah.
Akwai 'yan uwa irin su Ustaz mai caji da Yaqub, shi ma yana miƙo saƙon gaisuwar shi. Da Malam Bello IBB. Da kuma Alhajin Zamfara. Da Manir, shi ma mutumin Zamfara ne, duk suna tare. Da Rabe ɗan Gajema. Da sauran 'yan uwa baki ɗaya, ce muna miƙo saƙon gaisuwa.
To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna ansawa, muna musu fatan alkhairi. Lokaci ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alhamdulillah.